Amma wai shin me yasa ba ka son Amriya? Shin ba ta kai a so ta ba ne? Me yasa ko da yaushe kana cikin ƙuntata mata? Kabir ya bata amsa da faɗin, Ammi, ba wai bana son ta ba ne. Kawai dan ina da wata a raina ne shi yasa. Nadira ta ce, amma yaya, ina sha ita ce wacce kake so, wacce ta cece ka a cikin teku. Tabbas ita ce, kuma wannan zoben nata ne, ba na kowa ba. So da dama ta yi ƙoƙarin sanar da kai amma sam ka ƙi fahimta, kuma yanzu saura wasu 'yan watanni kafin ta mutu, in dai har bata samu wannan zoben ba, to tabbas mutuwa za ta yi. Zama Kabir ya yi yana jin zuciyarsa na masa ƙuna da raɗaɗi. Dafa zuciyar shi ya yi yana mai faɗin, ba za ta mutu ba, ta bar ni ba. Insha Allahu babu abin da zai faru da ita. Na aikata kuskure, tabbas na aikata babban kuskure. Dole in nemo ta domin ceto rayuwarta. Ni ma na yarda da na ba da rayuwata in dai zan ceci tata rayuwar. Yana kaiwa ne ya fice daga falon, su Sadiq na ganin haka ya sa suka bi bayansa da sauri. Shiga mota suka yi gaba ɗaya yayin da Kabir ya tada motar suka fice daga gidan. Sai da su Kabir suka kewaye garin Abuja baki ɗaya amma ba su ga Amriya ba. Kallon Kabir Sadiq ya yana mai faɗin, Kabir, me zai hana mu je gidan rediyo mu sanar da ɓatanta? Khalid ya ce, ƙwarai kuwa Kabir, maganar Sadiq gaskiya ce, ya kamata mu je gidan rediyo mu sanar da ɓatanta, tunda dai ita ɗin matarka ce. Shi kenan, Kabir ya faɗa tare da faɗin, mu je gidan rediyon. Ba ɓata lokaci suka nufi hanyar gidan rediyo. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa wajen. Fitowa suka yi baki ɗaya yayin da suka shiga wajen. Gaisawa da mutanen wajen suka inda Kabir ke sanar musu da cewa wani muhimmin abu ne ya kawo su kuma suna da buƙatar su sanar da mutane. Tashi ɗan jaridan ya yi tare da ba Kabir kujera ya zauna. Zama Kabir ya yi tare da riƙe sifikan ya fara magana kamar haka. Assalamu alaikum jama'a wannan gari, barkanku da wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sunana Kabir Muhammad Yunusa, kamar yadda mutane suka sani ni ne mai kamfanin Fishes Production na Abuja. Na zo wannan gidan rediyo ne ba don komai ba, sai don na sanar da wata muhimmiyar magana. Ana cigiyar wata budurwa wacce aƙalla za ta kai shekara 20 da haihuwa, kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin gano inda take yana da kyautar miliyan 1. Za a buga hotunanta yanzun nan kuma ina son a yaɗa, zan ajiye namba ta, duk wanda ya ganta sai ya kira. Ina fata za a ganta. Kabir na ajiye sifikan wata namba ta kirawo shi. Cikin rawar jiki Kabir ya yi saurin ɗaukar wayarsa. Ɗagawa ya yi tare da faɗin, hello. Daga ɗayan ɓangaren na ji an ce, shi ina magana da Kabir? Kabir ya ba shi amsa da cewa, eh, ni ne, waye a kan layi? Daga ɗayan ɓangaren aka ce, suna na Sani. Tambaya ta ita ce. Tambaya ta ita ce ba wai na ga budurwarka ba. Kabir ya ce, ina jin ka, faɗa mini. Sani ya ce, shin budurwar da kake nema ita ɗin wace ce a wajenka, menene haɗinka da ita? Murmushi Kabir ya ce, zan faɗa muku wace ce ita. Kashe wayan yayi ya saita bakinsa daidai wajen sifikan ya ce, ita ɗin matata ce kuma ƙanwata, kuma tabbas ita ɗin rayuwata ce. Idan har ban ganta ba bana tunanin zan iya ci gaba da kasancewa a raye. Share hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa ya ce, tabbas na san da cewa kina ji na, ina roƙonki da ki dawo rayuwata, ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Kin yi min komai a rayuwa. Ina son nima na saka miki da abin da kika aikata a gare ni. Amarya, ki sani cewa ba iya son ki kaɗai nake ba, zan iya ba da rayuwata saboda ke da kuma ɗana na cikinki. Mahaifiyarki tana buƙatar ki a kusa da ita. Ki taimaka ki dawo, za mu nuna miki kulawar da baki taɓa tsammani ba. Ina fatan za ki dawo gare mu. Yana kaiwa ne ya kashe sifikar sannan ya fice daga wajen da sauri tare da nufa cikin mota. Kuka ne ya ci ƙarfinsa sai da ya mai isarsa, ganin su Khalid suna nufo inda yake ya sa ya yi saurin share hawayensa tare da goge fuskansa. Shiga cikin motar suka yi suka tarar da Kabir ya yi jigum. Ajiyan zuciya suka yi, Sadiq ya yi ƙarfin halin cewa, Kabir, me yasa kake tunani? Kwanakin baya idan ba za ka manta ba mai muka ce maka? Lokacin da kake wulaƙanta ta, ka yi mata duka, ka yi mata abin da ranka yake so. Duka, zagi, cin mutunci, babu abin da ba ka yi wa Amriya. To amma yanzu me kake tunani? Ba ka yi da na sanin abin da kai ma yarinya mai haƙuri irin ta ba? Tagumi Kabir ya yi yayin da ya nemi kuka ya rasa. Cikin kasala ya motsa leɓensa tare da faɗin, lokacin rashin sani ne tabbas.
Da na san cewa Amriya ita ce ta ceci rayuwata a teku, da ban aikata haka a gare ta ba. Duk abin da kuka ina yi duk a cikin rashin sani ne, kuma ina fatan ta yafe mini. Khalid ya ce, "Yanzu mafita muke nema, ba labari muka ce ka faɗa mana ba. Mu tada motar mu je a buga hotonta a cikin jarida saboda a ganta, in ba haka ba, ba za mu ganta ba." Kabir ya ce, "Na riga da na aikata hakan tuntuni. An riga da an yaɗa hotonta. Na kuma yi alƙawarin cewa duk wanda ya ganta ne mishi alƙawarin kyautar miliyan 1." Khalid ya ce, "Kabir, ba ni motar na tuƙa, saboda yadda nake ganin ka ɗin nan ba lallai ka iya tuƙi ba." Ok, Kabir ya faɗa tare da bawa Khalid gurin zaman. Tada motar Khalid ya yi suka bar harabar wajen. Babu abin da kake ji a gari sai maganar ɓatan Amriya. Gaba ɗaya garin hoton Amriya ne kawai yake yawo, inda gaba ɗaya maganar ɓatanta yake ta yawo a gari, yayin da mutane suke saka hotunanta a wayansu suna sakawa a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Kwance take a gefen bishiya ta yi tagumi, yayin da gaba ɗaya fuskanta ya kumbura, idanuwanta sun yi jajir, hawaye ta share da bayan hannunta sannan ta ce, "Maƙaryaci, mugu, azzalumi. Wato ni za ka nuna a idon duniya ka ce kana so, saboda kana so na koma ka ci gaba da gallaza min azaba kamar yadda ka saba. Na tsane ka Kabir, ba na ƙaunar ganinka, ba na fatan na sake haɗa idanuna da kai har tsawon numfashina na ƙarshe." Shafa cikinta Amriya ta tana mai faɗin, "Kada ka damu ɗana, zan kula da kai kamar yadda kowace mahaifiya take kula da ɗan cikinta. Ba zan taɓa barin wani abu na cutarwa ya same ka ba muddin ina raye. Babu wanda ya isa ya taɓa ka." Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye ta ci gaba da tafiya. Bayan isar su Kabir gidan Ammi, suka tarar da kowa na falon ya yi tagumi. Kallon su Sadiq ya ce, "Me yasa kuma na kowannen ku a cikin damuwa? Bai kamata a ce mun zauna haka ba. Mafita ya kamata a ce mun nema, ba wai kowa ya zauna ya yi tagumi ba. In dai akan ɓatan Amriya ne, insha Allahu za mu ganta. Yanzu ku taso mu koma gida, kun ji? Insha Allahu Allah zai bayyana mana ita." Ɗan jim Anty Amarya ta yi tare da kallon su Amar ta ce, "'Yan uku, ina so gobe-goben nan ku harhaɗa kayayyakin ku koma ƙasar Turkish." Abdul ya ce, "Amma Umma, ta yaya za mu tafi ba a ga Amriya ba?" Damuwarku shine damuwarmu. Ta yaya za mu iya yin abin da ya kai mu bayan ba mu gan ku cikin walwala ba kafin mu tafi? Gaskiya babu inda za mu je. In ma mutuwa ce sai dai mu mutu tare, amma babu inda za mu je. Daka mai tsawa Kabir ya ce, "Abdul, ina fatan baka fita daga cikin hankalinka ba. Ana muku magana ana nuna muku hanya ɗaya ita ce kuna yi wa mutane iskanci, to wallahi kada ka bari na saka ka a cikin mutanen da nake yin tsammani. Maza ku tashi mu koma gida." Tashi gaba ɗayansu suka yi tare da ficewa daga falon, suka nufi inda motocinsu suke a fake suka shiga, yayin da su Anty Amarya da Maman Kabir suka yi sallama da juna, daga bisani suka fice daga gidan. Dariya Mom da Zainab suka kwashe da shi. Zainab ta ce, "Aikin mun daidai Karima, gwanda da kika azabtar da su, wannan ma kaɗan suka gani." Mom ta ce, "Ke dai bari Zainab, ina faɗa miki, ina kashe su baki ɗaya za mu ƙwamushe dukiyar sannan mu more duniyarmu da tsinke." Zainab ta ce, "Wallahi kam, amma Karima, shin har da Kabir za ki kashe?" Mom ta ba ta amsa da faɗin, "Eh mana, ai shi zan fara kashewa." Miƙewa Zainab ta yi tsaye ta ce, "Ba zai yiwu ba, ba za ki kashe Kabir ba. Kin san da cewa ina matuƙar son sa, shine za ki ce wai za ki fara kashe shi, to gaskiya ba zan yarda ba." Mom ji ta kamar ta kurma ihu saboda takaici. Murmushin mugunta ta yi sannan ta ce, ta ɗan yi ƙasa da murya ta ce, "Haba dai Zainab, ke ɗin dai ba kya ganewa. Ai ba kashe Kabir zan yi ba, ina nufin shi za mu fara ƙwamushewa. Na saka shi ya aure ki, ko yana so ko baya so." Murmushi Zainab ta yi sannan ta ce, "Yanzu na ji magana, amma ɗazu da kika ce za a fara kashe shi, hankalina ba ƙaramin tashi ya ba." Mom ta ce, "Shi kenan dai, ni dai na samu matsuguni. Daga yau a gidan nan za mu dinga zama har zuwa wasu kwanaki." Dariya Zainab ta kwashe da shi sannan ta ce, "Kada ki samu damuwa shugaba, ki ɗauka cewa nan gidanki ne, ki yi duk abin da ranki ke so." Tashi Mom ta yi tare da shigewa cikin ɗaki. Zainab na ganin haka ta bi bayanta da sauri. Zuwan su Kabir gida ke da wuya suka tarar Mom da sauran 'yan ƙungiyarta ba su nan. Cikin gidan suka shiga yayin da Kabir ya tura ƙeyan 'yan uku gaba ya sa suka fara harhaɗa kayayyakinsu. A ranar babu wanda ya baccin kirki a cikinsu.
Washegari da sassafe su 'yan uku suka wuce ƙasar Turkish. Yayin da su Kabir suka koma wa gidan rediyon domin jin shin wani ya gano masa inda Amriya take, amma cikin rashin sa'a kuwa da suka je aka ce babu wani labari akan Amriya. Haka su Kabir suka dinga zarya zuwa gidan rediyo har na tsawon wata guda, saboda yadda suke zuwa akai-akai ya sa mutanen wajen suka gane su. Tafiya take yi ba tare da ta san inda take nufa ba. Gaba ɗaya ta rame ta yi baƙi. Fatarta ya fara komawa ruwan tarwaɗa, yayin da gefe guda kuma cikin jikinta ya soma girma. Wani ƙaramin matsuguni ta samu a cikin jeji ta zauna tare da share hawayen da ke zubo mata. Kallon yadda farin wata ya haska dajin ta yi, ta saki ɗan ƙaramin murmushi tare da shafa cikin ta ce, wai yaushe za ka iso duniya? Domin ganin yadda take da matuƙar kyau, gwanin ban sha'awa. Zan so a ce a gaban idona za ka girma, amma hakan ba zai yiwu ba, saboda ni mutuwa zan yi na barka. Amma zan roƙe ka wata alfarma. Idan Allah ya yi ka zo duniya da rai da lafiya kuma ka girma, don Allah kada ka yi halin mahaifinka, ka ji? Sam ba na son ka ɗauko halin babanka. Tana kaiwa nan ta jingina a jikin bishiya tare da lamshe idonta. Kai yanzu misali idan ka samu miliyan 1 me za ka yi da shi? Dariya na kusa da shi ya sannan ya ce, kai abubuwa da dama. Farko zan je na biya kuɗin makarantar yarana, sannan na siya kayan abinci na gida. Sauran kuɗaɗen kuma sai na ɗora wa kaina jari na dogara da kaina. Saurin dafa shi abokin nasa ya ce, Sani, ka ga me nake gani kuwa? Sani ya bashi amsa da cewa ni ban ga komai ba, menene ya faru? Nuna yatsan shi abokin nasa yayi yayin da Sani ya bi yatsan nasa da ido. Abin da ya gani ne ya matuƙar bashi mamaki. Dafa abokinsa Sani ya ce, wannan ba ita bace wacce ake nema ba wata ɗaya da ya wuce? Tabbas babu makawa ita ce. Yanzu zan kira Sir Kabir na sanar masa, ka ga mu kuma sai a ba mu kyautar miliyan 1. Ɗaukan wayarsa wacce take keypad ya yi tare da dialing ɗin lambar Kabir. Kabir da ke kwance kan gado gaba ɗaya ya yi wani iri, ya yi sanyi ba kamar da ba. Ganin ana kiran shi ya sa ya bi wayar da kallo. Ganin sunan Sani ne ya bayyana akan sikirin ɗin wayarsa, hakan ya sa shi jan tsaki, sannan ya koma ya kwanta. Wai me yasa mutumin nan baya ɗagawa ne? Ko baya kusa da wayar tasa ne? Abokin nasa ya ce masa, ka ƙara kiransa wallahi, miliyan 1 fa ba wasa ba ne. Ci gaba da kiran lambar Kabir Sani ya yi yayin da Kabir ko ta kan wayar bai ba, inda a ƙarshe ya kashe wayar gaba ɗaya. Kash, wannan mutumin ya kashe wayar, kuma ga ta a gabanmu. Kenan muna ji muna gani za mu tafi mu bar ta? Sani ya ce, ina da wata shawara, mu je mu gwada jarraba ta ko Allah zai sa a dace. Nufa inda Amriya ke kwance suka yi sallama riƙe a bakinsu. Zumbur Amriya ta miƙe cikin fargaba da tsoro. Kallon su ta yi cikin tsorata, su waye ku? Me kuke nema? Shin akwai wani abu naku ne a wajen nan? Kallon ta Sani ya ce, sannunki baiwar Allah. Ba mu zo nan da nufin cutar da ke ba, mun zo ne domin jin matsalar ki. Menene sanadin da ya sa kika kasance cikin wannan dajin? Me yasa ba za ki zo ki koma gida gurin 'yan uwanki ba? Dan jim Amriya ta sannan ta ce, babu komai, labari ne mai dogon zango. Ku dai kada ku damu da ni, babu abin da zai same ni. Kawai ku je kawai. Haka ƙaddara ta zo min kuma a hakan zan amshe ta. Sosai tausayin Amriya ya kama Sani da kuma abokinsa Dini. Kallon ta Sani tare da kallon kayan jikinta ya ga duk sun yi ƙura sun yi datti sosai. Ga cikinta a gabanta wanda ba zai wuce watanni ba. Cike da tausayawa Sani ya ce, Allah sarki baiwa Allah, menene sunanki? Kallonsa Amriya ta yi sannan ta ce, sunana Amriya. To Amalina, me zai hana ki zo mu dinga zama a gidana har zuwa sanda Allah zai sauke ki lafiya? Saboda na ga alamun kina da buƙatar kulawa sosai, bai kamata ki zauna a nan ba. Kin ji, ke mace ce, kamata ya a ce kin kasance a inda yake da tsaro, domin ganin kyakkyawa irin ki kan iya sa shaiɗan ya juya zuciyar wani, sannan ya zo gare ki da zummar cutar da ke. Haka ne, na gode sosai, bana buƙata. Bana son a ce na wahalar da ku wajen ɗaukar nauyina. Ku bar ni nan kawai, ina son na kasance ni kaɗai. Bana son na ƙara shiga cikin jinsin bil'adama. Kamar ya kenan? Jinsin bil'adama kuma? Sani ya faɗa tare da faɗin, gaskiya baiwa Allah maganar ki akwai alamar tambaya a ciki. Murmushi Amriya ce tana mai faɗin, shikenan na gode, za ku iya tafiya. Mu tafi ina? Mu fa babu inda za mu je idan baki biyo mu ba, cewar Dini. Ran Amriya ne ya soma ɓaci ganin babu alamar za su tafi su bar su a wajen. Dan ne fushinta ta yi sannan ta ce, kada ku damu da ni.
Ni na san yadda zan kula da kaina, ba sai na buƙaci taimakon kowa ba. Kawai ku je, ni na san yadda zan ji da al'amurana. Mu dai mun ce miki babu inda za mu je, ƙafar mu ƙafarki. Cikin ɓacin rai Amriya ta daka musu tsawa, wanda ya sanya jikin kowannensu ya fara ɓari. Ƙura mata ido suka yi yayin da suka ga ƙwayar idanuwanta na sauya launi. Ja da baya suka fara yi, inda Amriya ta mai da kallonta kansu ta ce, "Ba so kuke ku tunzura ni ba, ku taho to, banzaye marasa tunani. Wallahi idan kuka yi wasa sai na kashe ku a take a wajen nan." Haɗa hannayensa guri guda suka yi sannan ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ba mu zo wajenki da niyyar cutar da ke ba. Ki taimaka ki rabu da mu, na miki alƙawarin ko ƙeyar mu ba za ki ƙara gani ba, kin ji? Don Allah ki taimaka." Tausayinsu ne ya kama ta, bin su ta yi da kallo sannan ta ce, "Shikenan, ku tafi, na rabu da ku. Amma kada ku kuskura ku faɗa wa kowa cewa kun gani. Idan kuka kuskura ku faɗa wa Kabir, to nan gaba ku za a haska a jarida a ce kun zama sheƙaƙƙu." Cike da tashin hankali Dini ya ce, "Na rantse ba za mu faɗa wa kowa ba." "To maza maza yanzun nan ku ɓace min da gani." Amriya na kaiwa nan su Sani suka arce da gudu. Amriya na ganin sun tafi ya sa ta bar wajen inda ta ci gaba da tafiya. Su Sani ba su tsaya ba sai da suka ga sun shiga cikin mutane. Haki kowannensu ya dinga yi tare da sauke ajiyar zuciya. Wayan Sani ya ji tana ruri, ɗaukan wayar ya ga sunan Sa Kabir rubuce a kai. Bai bari wayan ya katse ba ya saurin ɗagawa. Magana Kabir ke shirin yi Sani ya riga shi da faɗin, "Sa Kabir, ina ka ajiye wayarka? Ina ta kiranka." Daga ɗayan ɓangaren Kabir ya ce, "Eh, bana kusa da wayan ne, menene ya faru? Na ji kamar kana haki, ba dai abin da ya faru ko?" Sani ya ba shi amsa da cewa, "Ai Sa Kabir, komai ya faru. Yanzun nan na ga wannan budurwar da kake cigiya wajen wata ɗaya da ya wuce." Zumbur Kabir ya miƙe daga kan gado tare da ɗaukan makullin mota ya nufi hanyar falo da sauri. Ganin Kabir cikin tashin hankali ya sa su Anty Amarya da su Grandma suka nufi inda yake. Kabir ya ce, "Sani, faɗa min inda kake yanzun nan. Don Allah kada ka bari ta kubce muku. Ina zuwa yanzun nan, ka tura min adres ɗin inda kuke yanzun nan." Faɗa masa adres ɗin Sani ya yi. Kabir ya ce, "Ga nan zuwa yanzun nan." Yana kaiwa nan ya katse wayan da sauri ya fara tafiya. Ko kallon gabansa baya yi saboda kiɗimewa da ya yi. Saurin shan gabansa Sadiq ya yi tare da faɗin, "Ina za ka je haka? Na kamar hankalinka a tashe. Faɗa mana menene ya faru?" Dafa kansa Kabir ya yi yana mai faɗin, "Sadiq, don Allah ka ajiye waɗannan tambayoyin naka a gefe. Zan je wani guri ne yanzun nan da sauri, ka bar ni na wuce." Kallonsa Sadiq ya yi sannan ya ce, "Wani wajen ba shi da suna ne? Ka faɗa mana Kabir, me yasa kake ƙoƙarin ɓoye abubuwa wanda ya shafi rayuwarka?" Takaici ya ishi Kabir ganin Sadiq ko gifta mai daga inda yake bai ba, ya sa shi faɗin. "Kirana Sani ya yi sannan yake sanar min cewa ya ga Amriya." "Me?" Gaba ɗayansu suka faɗa yayin da kowa ya miƙe. Dr. Khadija ta ce, "Kana nufin an ga Amriya? A ina aka ganta? Ya kamata ku yi sauri ku je ku nemo ta, in ba haka ba to ina mai tabbatar muku da cewa tana gano cewa mun san inda take, to na tabbata sai ta bar wannan wajen. Yanzu ba ku da isasshen lokaci. Kabir, ku je, sannan ka taho da matarka cikin rayuwarka." Kabir bai jira Dr. Khadija ta ida magana ba ya fice da sauri. Ganin hakan ya sa su Khalid da kuma Yusuf bin bayansa. Mota gaba ɗayansu suka shiga yayin da Sadiq ya tada motar suka fice daga gidan. Location ɗin wajen suka fara bi, bai ɗauke su lokaci ba suka samo adres ɗin wajen. Fitowa Kabir ya daga mota ya hangi Sani a tsaye sai sharfe zufa yake. Da sauri ya isa wajen su Sani. Sani gaba ɗaya hankalin shi baya tattare da shi, ya hangi Kabir yana nufo inda suke. Ganin Kabir ya sa shi saurin nufa wajen su. Kallonsa Kabir ya yi sannan ya ce da shi, "Tana ina? Ka kai ni wajenta, ina buƙatar ganinta. Yanzu ka kai ni wajenta please." Ya ƙara shi magana hawaye na sauka a kan kuncinsa. Tausayin Kabir ne ya kama kowannensu. Kallon Kabir Sani ya yi cikin tausayi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Sa Kabir, ina mai tabbatar maka da cewa babu inda ta je, a wajen muka baro ta, don haka ka shafa wa zuciyarka ruwan sanyi." Yusuf ne ya kalli Sani ya ce masa, "To me zai hana kai mu gurin? Ba mu da isasshen lokaci." Kallon su Sani ya ce, "Eh mana, me zai hana na kai ku, amma mu fara maganar kuɗin da kuka ce za a ba wa duk wanda ya ganta. Dole mu fara maganar kuɗi tukunna." Ɗago rinannun idanuwansa wanda suka kaɗa suka yi jajir cikin muryarsa wanda ya riga da ya dashe saboda kuka ya ce, "Ban taɓa roƙon wani alfarma ba, amma yau zan roƙe ka. Na roƙe ka Sani, ka taimaka ka kai mu inda take, in dai maganar kuɗi ce.
Baka da matsala. Zan ninka maka akan miliyan ɗin da na ce zan ba da. Amma abu na farko shine ka fara kai min inda take, na roƙe ka. Jin Kabir ya ce zai ninka kuɗin akan na da ya sa Sani faɗin, "Tam, shi kenan, tun da ka ce haka, ku biyo ni." Yana kaiwa ne ya fara tafiya, Kabir da su Khalid na ganin haka suka bi bayansa. Duk inda Sani da abokinsa Dini suka yi, nan kuma su ma su Kabir ke yi. Sai da suka yi tafiya mai nisa sosai sannan Sani ya dakata. Kallon bishiyar da Amriya ke zaune ɗazu ya ga wayan bata nan. Hankalin Sani ne ya tashi ganin Amriya bata wajen. Zagaye bishiyar ya fara yi ko zai yi nasarar ganin Amriya, amma ina, ko gizonta bai gani ba. Cike da takaici Sadiq ya ce, "Ka kai mu inda take mana, ka zo nan sai faman zagaye bishiya kake." Dafa Sadiq Kabir ya yi sannan ya ce, "A'a Sadiq, ka yi haƙuri, ka yi masa magana a hankali." Kallon mamaki Sadiq ya bi Kabir da shi, wai yau Kabir ke cewa a yi wa wani magana a hankali. Tabbas ya yarda soyayya tana iya canza mutum. Kallon su Sani yayi ya ce, "Ku yi haƙuri, ta riga da ta bar wajen nan. Da a nan take, amma yanzu ba ta nan, mun yi rashin nasara." Dafa kansa Kabir ya yi yayin da yake jin jiri na ɗibansa. Zama ya a bakin bishiyar tare da cewa, "Me yasa Amriya, me yasa? Wannan azabtarwar da kike min ya isa haka, don Allah ki taimaka ki dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Na yi da na sanin abubuwan da na dinga aikata miki a baya. Na san na yi kuskure, amma me yasa ba za ki bani dama ta ƙarshe ba? Me yasa za ki tafi ki bar ni cikin wannan hali?" Ya ƙarashe magana hawaye na bin ƙuncinsa. Tausayinsa ne ya kama su baki ɗaya. Tabbas babu abin da so ba zai iya yi ba. Dafa shi Khalid ya ce, "Ka yi haƙuri Kabir, ka taso mu tafi. Ta riga da ta bar wajen nan. Ka ji, ka taso mu tafi. In Allah ya yarda wata rana za ta dawo gare mu." Girgiza kai Kabir yana mai faɗin, "Ni babu inda zan je, kawai ku tafi. Ni ba zan bar nan wajen ba, ba tare da na ga Amriya da idanuwana ba. Kuma sannan ta furta min cewa ta yafe min ba. Ku je kawai, ni zan zauna a nan wajen." Hawaye ne ya sauka a kan fuskarsa. Kallonsa Sadiq ya ce, "Haba Kabir, ba zai yiwu mu tafi mu barka a nan wajen ba kai kaɗai. Na faɗa maka cewa Allah zai bayyana ta, ban san cewa mace za ta iya canza ka ba Kabir. Ka kwantar da hankalinka, ko so kake wani abu ya faru da kai? Kana tunanin idan wani abu ya same ka za mu kasance a raye ne? Please kada ka kashe kanka da tunani. Ga hawaye nan kullum ya zame maka ruwan dare. Don haka mu fawwala wa Allah komai, ka ji?" Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Kabir ya yi sannan ya ce, "Duk abin da ya faru da ni laifina ne. Da tun farko na aminta da Amriya mun zauna lafiya, da ba ta kai da tana jin haushina yanzu ba, har ta zo kuma ta tsane ni. Kawai ku tafi ku bar ni a nan. Ina son na kasance a nan har sai lokacin da na ji cewa ta dawo gare ni. Ba zan bar wajen nan ba har sai lokacin da bayyanarta zai zo. Ku je kawai ku bar ni a nan. Na san yadda zan lallaɓa rayuwana a wajen nan." Cike da tausayawa Yusuf ya ce, "Allah sarki Kabir, ka yi haƙuri ka tashi mu tafi. Allah ya riga da ya rubuta cewa abin da zai faru kenan. Ka daina ganin laifin kanka. Babu wanda ya zo duniyan nan sannan ya ce bai taɓa laifi ba. So ka ga Amriya za ta dube ka da idon rahama kuma sannan ta yafe maka, ka ji? Maza taso mu tafi." Miƙar da Kabir Yusuf ya yi inda Kabir ya soma tafiya, amma cikin rashin sa'a jiri ya ɗibe shi ya faɗi a wajen sumamme. Hankalin su Sadiq ne ya tashi ganin Kabir cikin mawuyacin hali. Jijjiga shi suka soma yi, amma ko gyauzau bai yi ba. Su Sani na ganin haka suka arce. Cikin tashin hankali suka cicciɓi Kabir sannan suka fara tafiya. Sai da suka kai bakin titi sannan suka nufi wajen motarsu. Yayin da gefe guda idanuwan jama'a a kansu. Dire Kabir suka yi cikin mota sannan Sadiq ya tada motar suka bar wajen. Ba su nufi ko ina ba sai asibiti. Direct reception suka shiga da shi inda nurses suka ba wa Kabir gado aka shiga da shi emergency room da shi. Ɗaukar wayarsa Khalid ya yi sanar da su Daddy da kuma Anty Amarya halin da ake ciki. Gaba ɗaya familin suka bayyana a wajen. Fuskar Momi mahaifiyar Kabir ne ya yi shaɓe-shaɓe da hawaye sannan ta ce, "Shi dai ɗana tunda ya zo duniya cikin fuskantar ƙalubale yake. Allah ya kawo masa agaji." Kwantar mata da hankali Daddy ya shiga yi. Kallon su Khalid Dr. Khadija ta yi sannan ta ce, "Menene ya faru a inda kuka je?" Tun daga abin da ya faru har ƙarshe Khalid ya zayyane musu. Jinjina kai kawai Dr. Khadija ta yi sannan ta ce, "Shi kenan, abin da nake gudu shi yake shirin faruwa." Kallon ta Anty Amarya ta ce, "Menene yake shirin faruwa Khadija?" Kafin Dr. Khadija ta bawa Anty Amarya amsa, wata nurse ta fito daga ɗakin.
Ganin nurse ɗin ya sa dukkansu miƙewa, sannan suka ce, ya jikin nasa? Nurse ta ba su amsa da cewa, alhamdulillah, mun samu ya farfaɗo, amma muna ji yana kiran sunan wata wai Amriya. Da alama ita ɗin wata ce a rayuwarsa. Kuma bincike ya nuna cewa yana saka tunani a cikin ranshi sosai, kuma yana yawan shiga damuwa akan wani abu. A gaskiya kuma ya kamata a ce idan kuna da abin nan ku yi gaggawar bashi. In ba haka ba wannan abin zai iya sa ƙwaƙwalwarshi ta samu matsala. Gaban kowannensu ne ya faɗi yayin da kowanne ya rasa ta cewa. Yusuf ne ya yi ƙarfin halin faɗin cewa, insha Allahu za mu bashi duk abin da yake buƙata. Shin yanzu za mu iya shiga mu gansa?
Eh tabbas, me zai hana, za ku iya shiga, amma don Allah banda hayaniya domin mara lafiya yana buƙatar hutu. Za ku iya shiga. Yanzu zan je pharmacy ne domin siyo maganin da doctors ya ce za a iya bashi. Tana kaiwa nan ta fice daga wajen. Cikin ɗakin suka shiga inda suka tarar da Kabir sai zub da hawaye yake. Gefe guda sunan Amriya kawai yake kira. Tausayinsa ne ya kama su, tabbas so yayi wa Kabir mugun kamu. Kallonsa suka yi yayin da suka ji yana faɗin, ki dawo rayuwata, zan baki kulawar da baki taɓa tsammani ba. Kada ki guje ni, domin idan kika bar ni zan shiga wani hali. Son ki a raina ya riga da ya zama dasasshe, wanda babu wanda ya isa ya cire shi a cikin raina. Please Amriya, ina buƙatar ki, ina buƙatar ki zo ki zauna tare da ni har ƙarshen rayuwata, don Allah ki bani dama ta ƙarshe. Ya ƙarashe maganar yana kuka. Zuwa Mommy ta yi dab da shi sannan ta rungume sa tare da fashewa da kuka. Kuka sauran 'yan ɗakin suka fashe da shi yayin da aka rasa mai rarrashin wani.
Jin koke-koke ya yi yawa a ɗakin ya sa su doctors saurin nufa ɗakin. Tare da su suka yi kowannensu na kuka. Gyaran murya ɗaya daga cikin doctors ɗin ya ce, haba don Allah, wannan mara lafiyan muna tunanin za ku iya tafiya da shi gida saboda jikin shi ya yi ƙwari sosai. Amma dubi yadda kuka sa shi a gaba yana kuka kuma kuna yi. An rasa mai rarrashin wani a cikinku. Please ku fita. Fita gaba ɗayansu suka yi daga cikin ɗakin. Bayan wasu awa aka sallame su daga asibitin. Bayan sati ɗaya, jikin Kabir ya yi sauƙi sosai kamar ba shi ba, amma har yanzu bai daina tunanin Amriya ba. Inda gefe guda kuma aka saka auren Khadija ƙanwar Sadiq da kuma Aisha. Sosai aka sha shagalin aure. Aka yi biki na bugawa a jarida. Babu wanda bai halarci bikin ba, amma duk da haka babu walwala a fuskokinsu. Bayan nan aka kai su gidan mazajensu inda Dr. Khadija da kuma Mommy suka yi musu nasiha mai ratsa zuciya.
Tsakanin amare da mahaifiyar amare wato Hajara suka dinga kukan rabuwa. Da ƙyar aka ƙwace Hajara daga hannunsu, sannan suka bar gidan amare kowa ya koma gidajensa. Bayan watanni 5, naƙuda take ba ƙaƙƙautawa yayin da take jin mararta na yi mata raɗaɗi da ciwo. Rintse idanuwanta sai hawaye na bin kan kuncinta. Ba zato ta ji mararta ya riƙe. Ihu ta fasa wanda ya gauraye gaba ɗaya ilahirin dajin. A take kowane halitta na ruwa ya fara fitowa suna nufa inda take, yayin da aljanun ruwa da kuma 'yan ruwa suka fara zagaye ta sannan suka fara shafar cikinta. Wani ƙara ta kuma fasawa, gaba ɗaya ta jigata yayin da zufa take ta keto mata.
Numfashinta ya fara sarƙewa, huci ta fara yi, shafa kanta ɗaya daga cikin aljanun ruwan ta yi sannan ta fara hura mata iska a jikinta. Yayin da gefe guda wata aljanar ruwa ta fara hura mata cikinta don ta yi nasarar haifo ɗan cikin nata. Danna cikinta aljanar ruwa ta yi, a take Amriya ta fasa wani irin razanannen ƙara wanda ya sa aka soma iska mai mugun ƙarfi. Numfashinta ne ya fara ƙasa inda da ƙarshe ta yi nasarar numfashi wanda santalelen jaririnta ya faɗo. A take kukan jaririn ya gauraye dajin. Kwanciya Amriya ta tana saukar da ajiyar zuciya. To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku je ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Idan wannan ne karan ku na farko zuwa YouTube channel ɗina, kar ku manta ku danna subscribe, ku danna like, ku yi sharing group group. Hafsat TV channel taku ce.